Baƙibɗe, mun faɗi sunan Baƙibɗe ma. Annabi Ibrahim ya rubuta gumaka, an tambaye shi ya ce gunkin ku tambaye shi, ku tambayi babban. Kowane annabi ya buɗe baki fili. To mu je.
وفضله في ذاته.
To raji'un, falalansa a zatinsa, raji'un ila ma hassahullahu bihi, shi mai dawowa ne zuwa ga abin da Allah ya keɓance shi da shi, min karamatihi, daga cikin karamansa, wa sasihi, da keɓanta, min kalamin ne, yayi magana da Allah, kuma shi badaɗi ne na Allah, shi halilullahi ne, kuma shi habibullahi ne. Warwayatin, da kuma ganin Allah, ya ga Allah. Ka gani ba shi sa Allah ma ya ce man in ku afa tuwaruna wa alama yara, ko kuna jayayya da shi ne akan abin ne? Kaga ya gan shi din kenan. Kuma shi wanda ya ga Allah ne, kuma ya magana da Allah, kuma shi ba daɗin Allah ne, to kaga a zatin shi ya fi shauran annabawan. To mu je.
أو ما شاء الله.
Kai mina da'ati, kai koko duk abin da Allah ya ga dama, min alɗafihi, na rausasa wanda ya ga annabi, wa tuhfatu wilayatihi, da tsaraba ba shi tsaraban wani jibintar lamarinsa da ya yi. To mu je.
واختصاصه.
Don da mene ya ce wa innaka la'ala huluqin azim, wa tisasihi, da abubuwan da yake bance shi da shi daban-daban. To mu je.
وقد روي.
Hakika an yi ruwaya cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce inna lin nubuwati asqalan, inna asqalan, lalle abubuwa masu nauyi, lin nubuwati, ya tabbata ga annabci.
النبي صلى الله
Duk wanda ga annabi ne, to shi kadai sai irin wahalar da yake sha, saboda abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyin gaske. Wa inna Yunusa, lalle annabi Yunus da kuka ga har haka ya faru da shi, tafassaha fi minha, tafassaha ruba'i, tafassaha minha, ya buɗe watan ya kaman ya kece minha, saboda nauyin wannan nauyin ne. Tafassahar ruba'i, irin kecewa shine faɗin ɗan raƙumi. Ɗan raƙumi, idan iyayen raƙumi an ɗaura masu kaya kaman ton 10, shi ƙarami zai iya ɗauka? Durƙushewa zai yi. Shine tafassuhar ruba'i, irin saukan ɗan raƙumi. To mu je. Don haka nan, amma ka san karamci na manzo Allah, fa hafiza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kiyaye maula alfitnati, bigiran fitina, min auhami, daga zace-zacen man abin da ga wanda ya zuku ilaihi jarhun, abin da miki fin nubuwati, fin nubuwati, a cikin annabcinsa, da saboda dalilin wannan sai manzo Allah ya kauce, sai ya ɗin ya rufe, ya lulluɓe annabi Yunusa. Sai ya ce to inna ya ce illa nubuwati asqalan, sai ya ce ai akwai nauyi ne, akwai nauyi ne, kaman ƙaramin raƙumi ne a ɗaura mashi kayan da manya ke ɗauka. Shi yasa shi saboda girman an gudun, ya ga mutane ne sun ƙi su bi Allah, sun ƙi su musulunta. Ai shi yasa Yunus ya gudu, ya bar, ya maza ya tafi, ya je ya shiga wannan jirgin din ya tafi, saboda irin fitinan damuwan ya ishe shi a cewa yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, an ƙi musulunta. To mu je.
أو قدح في اصطفائه.
To ko kuwa ai suka, ko ai suka a cikin zaɓin da aka yi ma annabi Yunusa. To shi yasa manzo Allah ya kakkauce mu irin wannan, kada a kawo suka ne a darajar annabi Yunusa.
وحد في رتبته.
To don haka nan sai shi ne sai ce waɗa da wahaɗin da sauka fi rutubati, a cikin darajar annabi Yunusa, a ce a sauke shi daga wannan. A shi yasa manzo Allah ya kauce, ce a shi yasa ya kawo wannan tawalu, ya ce kakku fifita ni akan annabi Yunusa, dan ba haka ba ne. Abin da ma ya samu har yasa ya gudu ya bar wannan gari, wato nauyin annabci ne, shi ko bai sai ga an saba ma Allah. Shi yasa don haka nan kan mutum ya riƙe wannan, ya riƙa ganin annabi Yunusa Darajar shi ya ɗan sauka. Kaji tawalu da kaji girmama na manzo Allah.